Na farko yake cewa, malam, idan wanda ba musulmi ba ya nemi ka tanada masa kuɗaɗe sabbi dan zai yi bikin Kirsimeti da su, shin ya halatta malam ka bashi?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullah. Wannan ba daga cikin abubuwan da aka hana, domin mun ce ko da ya baka barka da sallah na kuɗaɗe zaka iya karɓa, ko na wani abu na kayan marmari kamar cincin ko lemo ko mineral zaka iya karɓa. Saboda haka in dai sababbin kuɗi ne wanda zai iya ba da, zai iya yin kyauta da su, don ka tanada masa baka yi wani laifi ba. Abin da aka hana shine abin da ya shafi yankan da suke yi na wannan ranar, shine wanda magabata ba sa ci, sannan kuwa kai ma ba za ka taimaka akan wannan ba. Na'am.
Ya ce malam, wai ya ake yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To kaga wannan ai ya ɓaro ta kenan, a ce baka san yadda ake salatin Annabi ba. To salatin manzala sassama yana da sigogi da yawa, kuma wanda ya fi inganci dai shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da kansa, kuma shine ake son ka yi a sallah da kuma sauran wurare in ka samu dama. Shine salati Ibrahimi wanda yana da sigogi da yawa. Zan gaya maka guda ɗaya kawai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wajen Allahumma barik din zaka iya cewa wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad zuwa ƙarshe, ba sai ka maimaita Allahumma ma. Akwai kuma wasu daban. To irin wannan salati Ibrahim wanda aka ambaci Ibrahim a ciki, wanda zai zo a hadisai, shine hadis wannan shine salatin da yafi kowanne inganci, babu sama da shi, don manzo sama da kansa ya koyar. To amma kuma akwai salatin da zaka iya yi ko ba wannan ba, kuma ka samu ladan salati, amma ya zama ba a ƙarshen tahiya zaka yi shi ba, don wannan an koyar da shi ne musamman a ƙarshen tahiya a cikin sallah. Shine kaman ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan magabata suna faɗan haka, kuma ya dace da ya ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Sannan zaka iya cewa sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan shi ma bai zo a hadisi ba, amma magabata ne suke faɗa. Duk inda aka ambaci manzon Allah sai su ce sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka ɗauki Bukhari, qala Rasulullahi, sai ka ji an ce sallallahu alaihi wasallam. Su Muslim, su Tirmizi, waye, ba a cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad zuwa ƙarshe salati Ibrahim saboda tsawonsa. To in ka ce sallallahu alaihi wasallam yayi, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim yayi. In kuma kai salati Ibrahimi, to wannan kuma shi yafi, domin yafi tsawo, kuma manzo sama da kansa ya koyar da shi. Na'am.
Ya ce malam, wai da gaskiya ne duk wanda yake yin aiki da banki yana cin kuɗin ruwa? Ya ce wasu sun ce wai aikin banki haramun ne.
To ba magana yana cin kuɗin ruwa ba ne. Cin kuɗin ruwa kan ko a banki ko a banki ba haramun ne, amma dai dukkan bankunan da suke mu'amala da riba ba halatta mutum ya aiki a cikinsu, domin zai taimaka wajen riba. Ko dai ka zama mai rubutu, ko mai ba da shaida, ko mai bayar, mai karɓa, ko mai miƙawa. Malamai Saudiya suka ce ko gadi ma bai halatta kai ba, domin nan ma ka taimaka waɗanda suke mu'amala da riba ɗin. So da haka wanda yake aiki ɗin yana taimakon riban ne, don ko shi zai rubuta yadda za a tsara riban, ko shi zai karɓi kuɗin, ko kuma shi ne ma zai baka, shi ne mai miƙa maka kuɗin, ko ya zama shaida dangane da abin da ya shafi riban, ko kuma ya zama mai taimakawa wanda yake wato taimakon riba ɗin. Saboda haka duk wannan baya halatta. Don manzo sama shi yasa da ya tashi tsinuwa tsinuwa mai cin riba, lana Allahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa hum fil ithmi sawa. Yace Allah tsinewa mai cin riba da wanda yake ba da riban, wato wanda yake barwa da wanda ake bawa, da wanda yake shaida da mai rubutu. Yace duk ɗaya suke a cikin laifi. Saboda me? Saboda sun taimaka ne masu rubutu da masu ba da shaida. Na'am.
Yake cewa malam, me hukuncin wanda yake yin zina a duk wata sau ɗaya da kuma wanda yake yi kullum? Ya ce duk malam wai ya halatta a kira su mazinata?
To Allah ya sauke. Dukkaninsu mutanen banza ne kuma fasikai ne, kowa fasiki ne a ciki. Cewa wannan sau ɗaya ke wannan kullum, to sau ɗayan a watan kana tamanin za ka samu wani sassauci ne?
Da wanda yake kullum aka kama shi, da wanda ya sau ɗaya aka kama shi, duk hukuncin su ɗaya ne. So sannan kuma ka tina Ubangiji ta'ala kake sabawa, Allah ta'ala kake sabawa. A ce kai kullum sai ka fusatar da Ubangiji sau ɗaya a wata, ina za ka shiga a duniyan nan balle tana in ka je lahira? So kaga wannan wani wahayin shaidan ne, sai kila mutum yana ga shi tun da sau ɗaya ke a wata da ɗan dama dama kenan. Ko kuma sun je sun yi musu ne akan wasu mutane, wannan sau ɗaya yake, wannan kuma kullum, wannan ya ce duk ɗaya ne, wannan ya ce a'a ai akwai bambanci kaza. Me bambancin? Ai za ka iya wani ya laifi 10 bai fusatar da Allah ba, wani ya ƙwaya ɗaya ya fusatar da Ubangiji subhanahu wataala. Shi sa aka ce karkare na zunubi don baka san da wanne ne Allah zai fushi da kai akan sama. Ballantana zina, wannan babban laifi ne, babban laifi ne a wurin Allah subhanahu wataala. A ce wai duk wata kamar yadda ake ɗaukan albashi a wata, kai kuma duk wata sai ka saba wa Allah ta'ala. Wannan wani irin rashin hankali ne wannan. Ai tambaya ma ba ta da daɗin ji ma kwata-kwata wallahi. Wannan da gabana suke kam wallahi da ba zan ƙyale su ba, kaca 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 zan musu. Wannan rashin hankali ne. Allah ya sauwaƙe. Ko kunya mutum bai zai ji ba.
Na wanda yake cewa malam don Allah wai me hukuncin mutum ya zauna sai ya dafa hannunsa a ƙasa? Ya ce na zauna wani yana ce min haka ba kyau, amma bai taɓa gaya min ko kuma na ji a bakin wani malami ya ce haramun ne ko kuma ya kawo wani nassi na shari'a da ya haramta haka ba.
To ba zan iya tina akwai nassin da ya haramta hakan ɗin ba. Ƙila ina tamanin ko yana nufin irin zaman da dafe wanda za ka nuna kaman kana cikin wani hali ko? Ko ba shi ba ne, ko na huta ba tagumi ba? To dafen nan kam gaskiya ba da ma wani abu nan. Tagumin ne ma dai ake hanawa domin kana nuna kaman kana cikin wani damuwa haka, wani ma in ya ganka zai shiga damuwa. Shi ma ba muna da nassi ne ba, baran iya tunawa, amma dai ana hana irin wannan. Amma don ka gaji ka dafa hannunka, to me matsalan a ciki? Ni ban ga wani damuwa ma.